Kuma akwai mutunta baki. Abin da ya sa na taho ne ni ma in shiga cikin jirgin Annabi Nuhu, saboda jirgin tsira ne. Mai girma gwamna na yi shekara da shekaru ina ƙaunar shi, amma bai san ni ba. Shine ya zama gwamna 2015. Na yi in san yadda za a yi in zo, Allah bai yarda ba. Ya ƙara wucewa sakan tinuwa. So kuma nan ma na yi ta dubarace dubarace, Allah bai kawo ni ba. So sai yanzu da aka yanke hukunci, na tsaya ni shawara, sai na ɓullo ma kaina da shawarar da nake ga za ta iya fishe ni. So bayan na yi alkawari cewa idan mai girma gwamna ya samu nasara a kotun koli, da izinin Allah zan taho ƙasa daga Katsina in zo har Kano, tsawon kilomita 176, in zo in taya shi murna mai fatan alkhairi. So kuma yau cikin ikon Allah na zo, babu wani ƙalubale, ni dai ko ɓera bai tare ni a hanya ba, balle mutum. So na gode ma Allah da ya kawo ni lafiya. Na zo ne don in nuna, don in yi ma al'umma jihar Kano murna, kuma in masu fatan alkhairi da samun gwamna jajirtacce wanda yake kishin su, wanda kuma kullum al'umma ne gaban shi. Abubuwan da suka ɗauka ma hankali shine yadda mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin mai da birnin Kano sabuwa. Kullum aiki ake, can ka je ka tada ana yi, can ka je ka tada ana yi. So wannan ci gaba ne sosai, kuma ya kamata sauran gwamnoni su koyi da shi. Ga ƙoƙarin da yake wurin tallafawa matasa da mata da kuma marayu cikin gwamnatin shi, wannan abin alfahari ne. Sannan ya jawo matasa iri na, ya sanya su cikin gwamnatin shi, ya ba su mukamai kama daga commissioners da masu ba shi shawara wanda suke taimaka mashi wurin nasarorin da yake samu. Bayan haka Allah ya haɗa shi da jajirtaccen mataimakin gwamna wanda kullum burin shi ya za a kawo ci gaba. Abu na gaba shine mai girma gwamna ya kawo tsari mai kyau wanda wani shiri ne wanda ya gabatar, wanda ya introduce na wanda ake ce ma karkara assalamu alaikum, wanda mai girma gwamna yake zai riƙa zagayawa da kafa shi duk ƙauyukan da suke jihar Kano, ƙaramar hukuma 44, ya je ya tara al'umma, ya ji matsalolinsu nan take, a sa kwamiti kuma a tura kuɗi in kuɗi ake buƙata, kuma me yake buƙata an kan aiki ne, a je a magance masu wannan matsalar. Ya nuna cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR mutum ne wanda yake kishin jihar Kano, kuma ba zuwa ya danye masu ɓanna ba kamar yadda magabata suka yi. A wannan su ne dalilan da suka sa na ce ni ma ina son in zo in kasance kusa da mai girma gwamna, saboda na san bai samu wannan nasarorin ba sai da Allah ya haɗa shi da abokan aiki na gari irin su shi deputy gwamna gashi nan wurin da kuma sauran masu ba shawara da kwamishinoni. So su ne suka taimaka wa mai girma gwamna ya samu wannan nasarar da yake akai. To ni ma ina son in shiga kusa da su domin in riƙa taimakawa wurin samun nasarorin mai girma gwamna, domin ni masoyin shi ne na hakika. In dai mutum zai wanko kawa daga Katsina ya zo Kano a kafa, so ai kowace irin soyayya sai ya nuna ta. So wannan shine abin da ya kawo ni, kuma yau cikin ikon Allah na zo gidan gwamnatin jihar Kano, kuma na yi alkawari ba zan fita ba sai mai girma gwamna ya zo na gashi kuma ya gani. So wannan shine abin da ɗaukan mare na zan zauna har Allah ya muro shi, domin na san mutum ne ba mai yawo ba. Dan bisa hanya aka ce min baya nan, nace ƙarya ne, ai gwamna baya zuwa ko ina, kullum yana cikin al'ummar shi. So cikin ikon Allah aka tabbatar man da baya nan. So kuma mai girma gwamna ya tare ni, to ya nuna cewa abin da ne abu ne mai kyau kuma abu ne na alkhairi. So kuma an saka man da alkhairi tunda an fito a nuna man ƙauna. Duk ga mutane na tun ina hanya ake ta tarata, ana bani abinci, ana bani kuɗi, ana taimaka mani har Allah ya kawo ni wurin nan. Kuma ni dai ban ga ƙalubale ba gaskiya tun da na taho har na zo nan wurin. So na gode ma Allah da ya kawo ni, kuma na gode.
Kwabar Nura Ali Batsari kenan. To dangane da irin wannan tarihi da ya kafa, kamar da na gani akwai wakilai 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina wanda su ma suke yi masa rakiya. Akwai na al'ummar Batsari wanda inda ya fito, ina ga za mu miƙa masa abin magana ya magana a madadin su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Da girma muƙaddashin gwamnan Kano, abokin aiki na ɗan majalisar ƙaramar hukumar Mashi, mai wakiltar ƙaramar hukumar Mashi a majalisar dokoki ta jihar Katsina, SA masu ba gwamna shawara, 'yan jarida waɗanda muka taho da su cikin tawagar mu don zowa mu shaida kuma mu ƙara ƙarfin gwiwa ga wannan haziki jarumin yaro dangane da soyayya da ƙauna da ya zo don ya nuna wa mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan gwamnoni, Gandu gwamnan aiki. Na so a ce abin da wannan yaro ya faɗa ba shi ne ya faɗa ba, mu da muke tare da shi a matsayin shugabannin shi mu ne muka faɗa don ya zama shaida ta haƙiƙa. Kuma Nura Aliyu, tsakani da Allah mun san tsawon lokacin da ya wuce baya ya daɗe yana nuna soyayya da ƙauna tsakanin shi da mai girma gwamna.
Matsayin Comrade a wajen mai girma gwamna, sai in ɗauka cewa bambancin shi da abban da gwamna ya haihuwa shi ne haihuwa. Saboda alal hakika na san baya tun zaɓuɓɓukan da aka yi, har kullum dare da rana, safe da yamma, inda ya zauna da inda ya tashi, inda ya bari da inda ya tadda, magana mai girma gwamna Dr. Umar Abdullahi Ganduje ita ce gaban Nura. Ka ɗauka Kano yake ba Katsina ba. Na biyu, ina so a madadin ni da 'yan tawagar da muke tare muka zo muka same ku, mu ba ku tabbacin farin ciki da jin daɗin da muka ji na koyi nan da kuka nuna na cewa lalle jihar Kano ta koyi abin da ake faɗi a Katsina, na cewa Katsina ɗakin kara. To kun koyi karan nan saboda kun hito kun zo kun nuna mana. Mu ma kuma muna fatan ba za mu bar Kano ba sai mun koyi wani abin da za mu ɗauka mu je mu ce mun koyo daga Kano ne, mun zo don mu kaddamar da shi a Katsina, wanda ko babu komi abubuwan aikin alkhairin da muka gani waɗanda suke kwance malala a jihar Kano ba ƙaramin abin alfahari ba ne, wanda yake ya zama wajibi ga duk ɗan siyasa na haƙiƙa kuma mai kishin al'umma, mai yi dan al'umma, ya yaba mu mai girma gwamna, in dai ba hasidin iza hasada bane ko maki, saboda shi maki rawa ma roma in kayi rawa sai ya ce ka sa mashi kura. To don haka muna godiya dangane da wannan karramawa da kulawa da aka nuna, saboda ko ba komai akwai 'yan jaridunmu waɗanda suke bibiyar kadin tahowa tun daga sadda wannan ɗan taliki ya baro gidan shi har ya iso a garin nan. Mu ma kuma shine ya sa muka biyo don mu shaida kuma mu ƙara mashi ƙwarin gwiwa, mu kuma jaddada ma gwamnatin jihar Kano irin tabbacin soyayya da ƙaunar da ke akwai tsakanin mai girma gwamna da wannan bawan Allah ta tsakani da Allah. Yanda Allah ya sada mu a wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Nasarori kuma da wanda aka sani da wanda ake gani da wanda ba a gani, Ubangiji Allah shi ƙara tabbatar mu gwamnatin Kano da mai girma gwamna da ita. Matsala kuma da duk abin ki, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tsakani, ya yi mai girma gwamna da jihar Kano da ƙasar mu baki da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mu da alkhairai. Allah ya sa in ƙarshen mu ya zo mu yi kyakkyawan ƙarshe. Mai girma muƙaddashin gwamna, muna godiya. Tare da ni da tawagar da muke tare akwai shugaban chairmomi na ƙaramar hukumar Batsari na jam'iyyar APC, akwai shugaban jam'iyyar APC na gagarumin mazaɓar da muke da ita, ita ce mazaɓar da na fito kuma wannan bawan Allah ya fito, ita ce ta Yoyo Mallamawa. Akwai ma'ajin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Batsari, akwai muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar Batsari, akwai sakatare na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Batsari, akwai organizing secretary na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Batsari. Wannan waɗanda muka taho da su ne a madadin jam'iyya ta ƙaramar hukumar Batsari, don saboda mu zo mu nuna cikakken goyon bayanmu da kuma jin daɗinmu dangane da abin da wannan tahaliki ya yi kuma mu.